Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yan uwa dai duk da an buƙaci tarihin amarya, kusan a nan kowa idan aka bashi speaker, na san dole akwai abin da zai faɗa akan wannan amarya tamu. To amma dai a gurguje. Da farko dai ita wannan amarya sunanta Malama Asma'u, wadda aka fi kiranta da Malama Ummi. An haifi Malama Ummi a cikin garin Shanono. Sannan ta yi makarantar primary school ɗinta a Fodiya Shanono, inda daga nan ta samu zarcewa Professor Maiwada da ke nan Na'ibawa, wanda ta yi JS1 to SS3 ɗinta a nan ta kammala, inda ta fita da result ɗinta yadda ake buƙata mai kyau. Daga nan ta wuce NCE ta kammala na tsawon shekaru da ke Sa'adatu Rimi. Sannan ta ɓangaren karatun addini ma gaskiya ba a bata a baya ba, tunda ta yi Al-Mustapha inda ta yi diploma ta. Kuma baya ga haka kowa dai ya san malama, to duka ga mutane ma a nan. Malama mutum ce mai tarbiyya da hankali da nutsuwa da sanin ya kamata. Bare uwa uba haƙuri. Ina ganin duka nan tunda za a ji ina ta cewa malama malama, kusan rabinmu nan gabaki ɗayanmu da a hannunta muka yi sauka. Inda ta ɓangaren addini ne da kula da ibada duka an zo gurin. Sai dai mai fatan cewa Allah ya taya ango riƙo, ya ba su zuri'a ɗayyiba. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi ɗayyibina ɗahiri.
Allah.